بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A yau 16 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 5 ga watan uku 2026, za mu ci gaba da karatu na tafsiri da muke gabatarwa a wannan masallaci, inda a jiya muka tsaya akan aya ta 8. A yau kuma insha Allah za mu tashi kan aya ta 9 a cikin suratu Qaf. Alarma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Na'am. Idan ba a manta ba, a jiya mun ji cewa a farkon wannan sura Allah maɗaukacin sarki yana ba mu labarin waɗanda suka kafirce wa Allah, suna inkari akan tayar da wadda suka mutu, a tayar da su, a dawo da su kamar yadda suke. Suna inkarin wannan, suna ga abu ne da ba zai yiwu ba. Suka ce zalika raj'un ba'id. Wannan cewa da aka yi za a dawo da mutane bayan sun mutu, a dawo da halittansu bayan sun diddige sun zama ƙasa, suka ce wannan wani abu ne da ba zai yiwu ba, abu ne da ya yi nisa sosai a hankali a ce zai faru. So wannan aƙida da suke da shi na ba su yadda za a tashi ba, musulunci kuma yana cikin abun da aka ƙarrara, aka wajabta imani da shi, yana cikin rukunai na imani da ya kamata ko ya zama wajibi kowane musulmi ya yarda shine za a tashi bayan mutuwa. Su wanda suka karyata din su ma ba su da dalili. Mun ji dalilansu kuma dalilai ne marasa ƙarfi. To sai Allah yake kawo dalilai da suke nuna cikan ikonsa na yin wannan aikin. Wannan aiki ne mai sauƙi a wajen Allah, musamman ga duk wanda ya lura da wasu abubuwa da aka faɗa a wannan ayoyi da muka karanta jiya da wanda za mu karanta a yanzu. Allah maɗaukacin sarki mai iko na yin waɗannan ayyuka. So ka ɗauka cewa akwai wani abu da Allah ba zai iya yi ba, musamman dawo da wanda suka mutu, to kamar baka lura da waɗannan abubuwa da ya kamata ka lura da su ba. Da za ka gane kuma ka yadda kuma ka yi imani cewa Allah mai iko ne akan dawo da waɗanda suka mutu bayan sun diddige sun zama ƙasa. Abin da Allah maɗaukacin sarki ya fara faɗa na hujja da yake tabbatar da ikonsa a wajen dawo da mamata shine kada alimna ma tanqusul ardu minhum. Allah ya ce yana da ilimi cikakke akan abin da ƙasa take cinyewa daga jikin ɗan adam. Duk abin da ke jikin ɗan adam da ƙasa ta cinye, to Allah yana da cikakken ilimi akan wannan, kuma zai dawo da wannan abin, tunda abu ne da Allah yake da ilimi a kansa. Wa indana kitabun hafiz. Sannan Allah ya ce yana da littafin da yake kiyaye komai. Dukkan abun da yake jikin ɗan adam, akwai abin da ke jikinka kai ma baka san shi ba, Allah ne yake da ilimi a kansa. Ba wanda ya san adadin gashin kansa ya ce ma guda kaza ne, kuma ba wanda zai iya ƙirga maka su ya tantance maka. Amma Allah madaukakin sarki ya san adadin gashin da ke kanka, ya san kasusuwan da suke jikinka, ya san komai. Shi ya halicci kayansa, kuma lokacin da wannan abun yake zagonyewa ya koma ƙasa, Allah yana da ilimi cikakke akan wannan, kuma ba abu ne mai wahala ba Allah ya dawo da mutum a yadda yake din bayan ya diddige ya zama ƙasa. Sai Allah ya ce su lura da wasu abubuwa mana. Farko, su duba halittan sama. Afalam yanzuru ila samai kaifa banaynaha fawqahum kaifa banaynaha. Allah ya ce ba za su duba sama ba. Kullum Qur'ani yana nuna mana mu rinka tunani akan halittun Allah, mu rinka nazari da duba halittun Allah don mu yi imani da Allah kuma mu ƙara samun imani. Wanda bai yi imani da Allah ba to bai lura da irin waɗannan halittun ba ne.
Bai tsaya ya nutsu ya kalli waɗannan halittun ba, da su kaɗai sun isa su sa abubuwa da yawa da Allah ya halitta su ayoyi ne da suke nuna samuwarsa da ikonsa, wadda in ka zauna kai tunani, haka ake so musulmi kana zaunawa kana nazari akan halittun Allah. Ayoyi da yawa suna kwaɗaitarwa kana duba sama ɗin nan, kana duba halittun da suke kewaye da kai domin ka ɗauki wa'azi kuma ka gane ikon Allah, ka gane kuma buwayarsa. So Allah ya ce su duba sama mana. Afalam yanzuru ila samai fawqahum, ba su kalli sama ba ne wadda take sama. Ka ɗaga kanka cikin sauƙi ka duba sama ka yi tunani. Kaifa banainaha, yadda Allah ya gina wannan sama. Duk wanda ya gina sama, ka kalli sama ka ce wannan wanda ya yi wannan sama, kake mamakin cewa akwai wani abu da ba zai iya yi ba kamar dawo da wanda ya mutu, to ba ka yi amfani da hankalinka ba. Hankali yana taimakawa mutum don ya gane gaskiya. In dai ka yi amfani da hankalinka, shi yasa wanda za su shiga wuta, bayan sun shiga wuta za su ce law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Yace da mun kasance muna sauraro a duniya lokacin da ake gaya mana gaskiya, da mun kasance na'qil, muna tunani, muna amfani da hankalinmu a lokacin da muke duniya, to da ba za mu tsinci kanmu a wuta ba. So kar ga zama baka amfani da hankalinka, kai tsaya ka yi tunani, ka yi nazari, ka duba halittun Allah domin su ƙara maka imani. So afalam yanzuru ila sama'i fawqahum kayfa banaynaha, sama ta ishe ka aya da za ta nuna maka ikon Allah, ta nuna ma wane ne Allah, ta nuna maka buwayarsa da ƙudurarsa. Kuma in ka kalli sama, ka kalli yadda aka halicce ta, kai ka san wanda ya halicci wannan sama. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Yanzu wanda ya walam ya'yi bi khalqihinna, wanda ya halicci sama ya halicci ƙasa ba tare da ya gajiya ba, yanzu wannan ba shi da ikon dawo da wanda ya mutu. So ka duba sama, Allah ya ce waɗanda suka ƙaryata cewa Allah yana da ikon tayar da mamata ba za su duba sama ba, su ga yanda Allah ya halicci wannan saman. Wa zayyanaha, Allah ya ce muka yi mata ado a sama da taurari. Allah ya halicci taurari ya zuba a sama. Wa ma laha min furuj, kuma sama ba ta da wani tsagu ko yagu ko inda ya kece, tun da aka yi ta haka take ba tare da wani waje ya taɓa tsagewa ko kecewa ba. So Allah da yake da wannan ikon ya halicci wannan halitta mai girma, kake tunanin ba zai iya dawo da wanda ya mutu ba? Wal arda madadnaha, sannan Allah ya ce ba za su duba yanda Allah ya shimfiɗa wannan ƙasar ba. Halittan ƙasa da Allah ya yi kaɗai shi ma ya isa idan ka zauna ka yi tunani, ka yi amfani da hankalinka, ka gane Allah mai iko ne. Allah da ya shimfiɗa wannan ƙasar ya halicce ta. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Wa alqaina fiha rawasiya, Allah ya zuba duwatsu a saman ƙasar nan don su zamo ƙasar Allah ya kafe ta, ba za ta jijjiga da mutane ba, mutane za su iya rayuwa a kanta. Sannan Allah ya fitar da tsirrai daga cikin wannan ƙasan nau'i daban-daban. So tsirrai da kake gani wani abu ne da za ka kalle su ka gane ikon Allah, ka gane girmansa da buwayarsa da ikonsa. Tsirrai mabambanta, nau'uka daban-daban, masu banƙaye, masu burgewa. So wannan suna cikin abubuwan da aka yi kira waɗanda ba su yi imani da tayar da mutane ba, ba su yi imani da alba'ath ba'da al-maut, su lura da waɗannan halittun don su gane girman Allah, kuma su gane Allah mai iko ne akan dawo da waɗanda suka mutu tun da ya waɗannan ayyuka. To sai Allah ya ƙara ba da wani aiki nasa da ya yi da ya kamata ka yi nazari akan wannan don ka ƙara imani, ka ƙara yadda da iko na Allah maɗaukacin sarki. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Allah ya ce sannan kuma muna sassaukar da ruwa minas sama, daga girgije. As-sama a nan ba ana nufin sama ba, ruwa ba daga sama jikin sama yake fitowa ba. Ruwa yana dai sama da kai, ruwa yana sama ne da kai, amma ba a sama yake ba. So minas sama shine minas sahab, as-sahabil musakhkhari bayna samai wal ard. So shi girgije abu ne da yake haɗuwa, yake taruwa a nan sama da kai, wanda duk wanda ya hau jirgin sama ma ya san cewa yana wuce gajimare. Jirgi yana tafiya ya wuce gajimare a abin nan a sama. So yana nan kusa kusa da kai, sama ne da kai, amma shi yasa aka ce as-sama. To ka duba yadda Allah yake sassaukar da ruwa minas sama, daga sama.
In Allah ya so ruwa a bubbugo da shi daga ƙasa, sai Allah ya bubbugo da shi daga ƙasa. Amma saboda maslahar bayi, sai Allah yake sassauko da ruwa daga sama, saboda amfani su samu ruwan, sannan ruwan ya amfanar da halittunsa a duk inda suke. Amma in Allah ya umarci ƙasa ta ba da ruwa, wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i. Lokacin da za a halakar da mutanen Annabi Nuhu, cewa aka yi ruwa ta bubbugo da ƙasa, daga ruwa abin ƙasa ya bubbugo da ruwa, kuma ruwa ya bubbugo daga ƙasa. So Allah yana sassaukar da ruwa, ba a ce saukarwa ba, sassaukarwa shine wa nazzalna, ba wa anzalna ba. Wa nazzalna shine sassaukarwa a hankali. Ba wai lokaci ɗaya za a yi ruwa shikenan, a hankali a hankali Allah yake sassaukar da ruwa daga sama, kuma ya ce ruwan mubarakan, ruwa mai albarka. Ruwan sama ruwa ne mai albarka, ruwa ne mai albarka. Shi yasa ana yin magani da ruwan sama, ana sha, ana yin wanka da shi a matsayin magani. Ruwan sama ruwa ne mai albarka. Manzon Allah sallama yakan yaye rigansa don ruwan sama ya taba jikinsa. Kuma manzon Allah sallama ya tsaya ruwa ya jika shi, saboda ruwan sama ruwa ne mai albarka. So Allah ne yake sassaukar da wannan ruwan. Kai ka sani wanda yake da ikon sassaukar da ruwa daga sama, to Allah nan mai iko ne akan komai. Kai yanzu aka ce ka sassaukar da ruwa, akwai masu science sai za su yi ruwan sama, evaporation za a yi menene, ko ba huɗe ba za su, sai a ɗanyi wani har wannan kai ai wasa ne, wannan wasan yara ne. Sassaukar da ruwa, kai ka san adadin da kullun shekara Allah yake saukarwa na ruwa. Kuma bincike na kimiyya ya tabbatar da cewa tunda Allah ya halicci duniya, ruwan da ake saukarwa a kowace shekara, mai ƙidarin ruwan, quantity na ruwan daidai yake a kowace shekara. Allah bai ƙara komai ba, bai taɓa rage komai ba. Abin da ake saukarwa duk shekara wani abu ne ƙirgagge. Ma'an bi ƙadarin kenan. Ruwa ne da yake lissafe. A wannan lissafin Allah yake saukar da ruwa, ba taɓa ƙarawa ba. Idan durom dubu kaza ne, miliyan kaza ne, to wannan ruwan shi Allah yake saukarwa. Idan ya wuce haka sai ya cutar da bayi. Kai ka san da ruwan sama Allah zai iya halakar da mutane. Dukiyoyi da gidaje suna halaka, har da 'yan adam da dabbobi, idan ruwa yayi yawa yayi ambaliya. So Allah da yake saukar da wannan ruwan, wannan ruwa mai albarka, in ka lura da wannan saukar da ruwa da Allah yake yi, ya isa ya sa ka yi imani cewa Allah mai iko ne ta da waɗanda suka mutu. Bayan saukar da ruwa, fa ambatna bihi jannatin, Allah ya ce sai mu tsirar da gonakai da wannan ruwan. Allah ya tsirar da gonakai da bishiyoyi da suke gonakai da wannan ruwan, Allah ya raya su, ya tayar da su. Wa habbal hasid, da kuma shuka wanda ake girbe shi, Allah yake tsirar da shi da ruwan sama. Wannan sinadari ruwa da Allah yake saukarwa, da shi Allah yake tsirar da bishiyoyi, da shi yake tsirar da gonakai da kuma shuka da mutane suke yi. So bayan wannan kuma wannan nakhla basiqatin, Allah yana tsirar da dabinai waɗanda suke da tsawo da wannan ruwa Allah yake tsirar da su. An ambaci sauran bishiyoyi daban, sai kuma aka ambaci dabino saboda abubuwan mamaki da suke cikin wannan itaciyar. So Allah shi yake tsirar da su. Wan nakhla basiqat laha tal'un nadid, wanda suna da abin nan huda wanda yake nono nono, zaka ga dibino ta yi 'ya'ya sun feso nono nono ga sunan. To Allah shi yake tsirar da su da ruwan sama da yake saukarwa. Me yasa Allah ya yi mana wannan? Rizqan lil ibad. Allah ya yi wannan yana saukar da ruwa ne ya tsirar mana da tsirrai saboda arziki wa bayinsa, saboda samar da abinci wa bayinsa. Duk wani abun da ɗan adam yake kaiwa baki to yana da alaƙa da ruwan sama. Babu wani abinci da in ka ga wani abu an yi shi a gwangwami an yi kaza, to kafin ya zo gwangwamin daga gona yake. Shi wanda ya saka shi a gwangwami kawai gyara shi ya saka a gwangwamin. Babu wani abincin da ɗan adam yake ci wanda ba shi da alaƙa da ruwan sama. Ɗan adam yana rayuwa ne kaɗai da ruwa. Ɗan adam ba zai rayu ba, waje Allah min alma'i kullu shay'in hayyin. Ɗan adam ba zai ba yanda zai rayu babu wannan ruwa da Allah yake saukarwa.
Shi yasa arziki na gaskiya yana gona. Duk wani abun da aka kama sai ga wataran za a iya canza wannan abun a daina amfani da shi. Yanzu man fetur da wasu suka dogara da shi ko wasu ƙasashe suka dogara da shi a matsayin arziki, to za a iya wayan gari ma ba shi da amfani, an daina yayinsa, an ƙirƙiro wasu wani abubuwa da zamani ya zo da shi wanda man fetur ɗin ba lallai ya amfani ba. To amma shi wannan shine arzikin gaske. Abin da ake ƙasa take tsirarwa, wannan shine arzikin gaskiya da gaskiya. So Allah shi ya ɗauki gabaran ciyar da bayinsa ta hanyar ruwa. Wa fis sama'i rizqukum, arzikinku Allah ya ce daga sama yake zuwa. Arzikin mutane yana zuwa ne daga sama. In Allah ya riƙe ruwansa, to ba za mu rayu ba. Ba wani wanda yake tafiya a bayan ƙasa da idan Allah ya riƙe ruwansa zai rayu. So Allah da yake saukar da wannan domin ya zamo arziki ga bayinsa, ya kamata kai bawa ka lura da wannan Allah da yake da wannan ikon. Allah mai iko ne akan tayar da mutane bayan sun mutu. Sannan wa ahyayna bihi baldatan maita, da wannan ruwan da Allah yake saukarwa, Allah ya ce muna rayar da gari wanda yake ya mutu, ƙasa wadda take ta mutu, ta bushe, sai kaga ta rayu. Da saukar da ruwan da Allah yake yi, za ka wuce waje ka gan shi a bushe, bayan wani lokaci idan ruwa ya sauko sai ka zo ka ga wajen ya cika da shukoki da abin nan da tsirrai, wajen ya dawo faɗau ya rayu bayan da yana bushe. So Allah shi yake saukar da ruwa don ya abin nan ya rayar da ƙasa bayan ta mutu. To wannan Allah da ya wannan aikin, kake mamakin cewa ko kake shakka cewa Allah zai iya tayar da wanda suka mutu? Sai Allah ce kadhalikal khuruj, kamar yadda muka yi wannan ayyukan bai ba mu wahala ba, kuma ba ka musu akan wannan cewa Allah shi yake saukar da ruwa bayan kana ganin watar al-ardha hamidatan. Yanzu idan ka je ka gonarka, za ka ga wajen a bushe, babu komai a gurin. Bayan wasu watanni ruwa ya sauka, sai ka je ka ga wajen ya cika da shuka ko ya cika da tsirrai da suka tsiro da ciyayi, kaman ba nan ne inda ka wuce jiya ba ko ka wuce wancan watan ko wancan kwanakin ba. Sai Allah ya ce kadhalikal khuruj, kamar yadda muke wannan aikin, ƙasa ta bushe sai kuma mu fito da tsirrai a cikin wannan ƙasar da ruwa da muke saukarwa. To haka fitar da mutane daga cikin kaburbura, a raya su, a dawo da su, abu ne mai sauƙi a wajen Allah. So duk wanda bai imani ba, hankalinsa ya ajiye, bai yi amfani da aiki da bai aiki da hankalinsa ba, da zai gane gaskiya, da zai gane ikon Allah, da ba zai musu annabawa ko ya karyata annabawa akan abin da suka zo da shi ba. Domin abu ne da ya dace da hankalinka. In kai amfani da hankalinka zaka tabbatar da waɗannan abubuwa da annabawa suka zo da shi ba abu ne da ya saba wa hankali ba. So haka Allah zai tayar da mutane bayan sun mutu. Kafirai da ba su yadda ba, za'amal ladina kafaru allan yub'athu, ba su yadda Allah zai tada mutane ba, to Allah ya kawo hujjoji dan ya tabbatar da wannan. Kai ma ka ƙarfafa imaninka da cewa Allah zai tayar da mutane bayan sun mutu, dogaro da waɗannan dalilan, da wannan dalilan da babu dalilan nan kuma, tunda annabawan Allah suka zo da wannan saƙon, to abu ne da za a gaskata shi. Balle kuma abu ne da bai saba wa waƙi ba. Wasu abubuwa suna faruwa da kake gani wanda za su tabbatar maka da cewa Allah zai tada waɗanda suka mutu bayan sun mutu. So sai Allah ya ci gaba da cewa kazzabat qablahum qaumun nuh.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
To a nan Allah maɗaukacin sarki zai ba mu labarin wasu al'ummomi da suka gabata.
Wanda wannan yana cikin abin da yake tabbatar da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah kafin zuwan Qur'ani, kafin yi masa wahayi da Qur'ani, manzon Allah bai kasance mai karatu ba, ummiyi ne, bai kasance yana da wani ilimi ba akan wani abu na wani addini. Manzon Allah sallama ummiyi ne, baya karatu baya rubutu. Amma sai da a ce manzon Allah mai karatu ne, yana karance karance, to in ya zo da labaran al'ummomin da suka gabata, to sai ya zama ba abun mamaki ba ne, tunda mai karatu ne. Amma manzon Allah ba a taɓa sanin sa yana karatu ba, amma ya zo yake ba da labarin al'ummomin da suka gabata a baya, kuma waɗanda suke ma'abota littafi, irin wannan labarin da manzon Allah sallallahu ya bayar yana nan a cikin littattafansu. Kaga wannan ya kai ya jawo hankalinsu su imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan kullum waɗanda suka ƙaryata ana kawo musu labarin irin waɗanda suka ƙaryata kafin su, domin su ji sakamakon da ya samu waɗancan mutanen, saboda su su kiyaye kar wannan sakamakon ya same su. Sunnar Allah ba ta canzawa, lan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Yanda waɗancan mutanen suka ƙaryata annabawan Allah kuma Allah ya halakar da su tun a duniya, to haka kuma dukkan al'ummar da aka turo mata manzo ta ƙaryata, abin da zai faru da ita kenan. Kullum in ka kama wata hanya, saboda ka san hanyar tana kullewa ko ba ta kullewa, ka duba waɗanda suka bi wannan hanyar kafin kai, yaya ƙarshen su ya kasance. Kar ka na shiga abubuwa ba ka duba na gaba, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Kai musulmi kullum idan wani tsari ka ɗauka, in mai kyau in marar kyau, akwai wanda suka gabace ka akan wannan aikin. So kana ɗaukan izina da wanda suka gabace ka. Wanda ya ɗauko wani hanya kaga ƙarshensa bai yi kyau ba, to kai sai ka kiyaye tun da wuri, sai ka canza hanya. So waɗanda suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tashi bayan mutuwa, suka ce ba su yadda ba, su ba su ma yadda ma da annabta ba, a turo mutum a matsayin annabi ba su yadda da wannan ba, ba za su yi imani da shi ba, saboda shi mutum ne jinsin su. Domin dama akwai yan abasharun ya haduna na ba yanda za a yi mutum ɗan uwanmu a ce shi aka turo domin ya shiryar da mu. So ba su imani cewa a turo annabi a cikin mutane ba. In Allah yana so su yi imani, sai dai a turo musu mala'ika. So sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san ba za ka ji daɗi ba a ƙaryata ka akan abin da ka zo da shi na gaskiya. Ba wanda zai so a ce an ƙaryata shi. So manzon Allah sallama dole zai ji kunci, zai ji kunci da damuwa akan ƙaryata shi da ake yi. Wannan yana cikin hikimar da yasa Allah yake ba shi labarin wasu annabawa a baya da aka ƙaryata su, saboda a kwantar wa manzon Allah sallallahu da hankali cewa ba shine na farko ba. Walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udu hatta atahum nasruna. Cewa manzon Allah sallama ba shine kadai ba wanda aka ƙaryata a cikin annabawa. Annabawa da yawa da suka zo, mutanen su sun ƙaryata su. Wanda ya ƙaryata annabin da Allah ya turo kuma, to Allah maɗaukacin sarki zai halakar da shi. Mu al'ummar mu, Allah ya alƙawarin ba zai halakar da wannan al'umma lokaci ɗaya bai ɗaya ba. Amma dai ƙarshen wanda ya ƙaryata annabawa, yadda waɗancan suka halaka, Allah ya halakar da su, ƙarshen wanda ya ƙaryata annabawa shine, ko ya ƙaryata manzon Allah sallama shine Allah zai halakar da shi. So a ɓangare guda, su wanda suka ƙaryatan ake wa jan kunne, ake wa tsawa cewa su shiga taitayinsu. Ƙaryata annabawa ga ƙarshen inda ke kai mutum. Wasu al'ummomi da suka ƙaryata annabawansu, to Allah ya halakar da su, Allah ya shafe su. To su ma in suka ci gaba da ƙaryata annabin da Allah ya turo musu, tabbas Allah zai halakar da su. Sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana bashi wannan labaran dan ya kwantar masa da hankali, saboda ba shine farau ba, ba shine na farko da aka ƙaryata ba. Kar ka damu kai ma dan ka zo da wani abu na gaskiya mutane ba su yadda ba, mutane sun ƙaryata. Ba yau aka fara ba. Kuma in ka duba manzannin Allah ba an ƙaryata su, balle kai balle ni. So ƙaryatawa, a ƙaryata gaskiya ba wani abu ba ne sabo. Kuma ka ji cewa ƙaryata wanda waɗannan kafirai suka yi wa manzan Allah sallam ƙaryatawa ne babu gaira babu sabab, babu dalili, ƙaryatawa ne kawai na son zuciya. To haka kai da kake karantarwa, Kar ka damu idan an ƙaryata ka, kar ka damu idan ba a yarda da abin da ka zo da shi ba. Allah madaukakin sarki ce kazzabat qablahum qaumun nuhin. Kafin su waɗannan kafiran, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu da ya zo ya yi ta fama da ya ta gwagwarmaya, ya ta karantarwa shekara 950, mutanensa ba su yi imani da shi ba. Wannan yana nuna annabin Allah bai yi nasara ba kenan? A'a, annabi Nuhu ya yi nasara, ya isar da saƙon da Allah ya turo shi, ya sauke wannan annabawa abin da Allah ya turo su shi ne su isar da wannan saƙon. So ya isar da saƙon Allah. So mutanen annabi Nuhu, Allah madaukakin sarki ce sun ƙaryata annabin da Allah ya tura musu. Kuma annabi Nuhu shi ma a cikin su yake, ba wani annabi aka turo musu ko wani mala'ika aka turo musu ba ko wani mutum daga wani waje ba. So mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu lokacin da ya kira su zuwa ga Allah, ya kira su zuwa ga imani. Sannan bayan su Allah ya halaka ashabur Rassi, mutanen rijiya. Wasu mutane ne da suke rayuwa a wajen wata rijiya. Allah ya turo musu annabi, domin shi Allah kowace al'umma sai da ya tura mata mai gargaɗi. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ba wata al'umma da aka batta babu mai karantarwa. Sai Allah ya turo da mai karantarwa, idan aka karyata tukun sai Allah ya hukunci. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. So mutanen wannan yankin Allah ya tura musu annabi su kutum, ashabur Rassi, mutanen rijiya, a inda suke rayuwansu, suke kiwon dabbobinsu. A wannan wajen Allah ya tayar da annabi daga cikinsu, su ne ashabur Rassi. Sai suka ƙaryata wannan annabi da Allah ya turo musu, kuma suka kashe wannan annabin, suka jefa shi a rijiya. Ta'addanci wa annabawa dama an daɗe ana yi. So da ba abun mamaki ba ne wanda ya bi hanyar annabawa kaga an kashe shi. Annabawa da yawa, fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun, an ƙaryata su, sannan kuma wasu daga cikin annabawan Allah an kashe su. Wannan baya nuna su wanda suka kashe annabi sun ci nasara. Kuma za mu ji cewa Allah ya halakar da su, Allah ya halakar da su. So ashabur Rassi su ma sun ƙaryata annabin da aka Allah maɗaukacin sarki ya tura musu. Sannan wa Thamud, aka Thamudawa sun ƙaryata annabin da Allah ya tura musu, Annabi Salihu, ba su yi imani da shi ba. Wa Adun, sannan Adawa sun ƙaryata annabin da Allah ya tura musu, shine annabi Hudu. Da Allah ya tura musu annabi daga cikinsu, ba su yi imani da shi ba, su yi imani da shi ba, sun ƙaryata shi. Wa Fir'aunu, hakan nan Fir'auna da mutanensa sun ƙaryata Annabi Musa alaihi salam. Kai Malam Muhammadu, a ƙaryata ka menene? Ko Malam Idi, a ƙaryata ka a ce abin da ka zo da shi ƙarya ne, ba wani abu ba ne. Annabi Musa ya zo da hujjoji bayyanannu wa mutanensa, ya zo da hujjoji wa Fir'auna da mutanensa, amma Fir'auna bai yi imani ba. Fir'auna bai yi imani ba, da shi da mutanensa sun ƙaryata Annabi Musa. Wa ikhwanu Lut, hakan nan mutanen annabi Lutu sun ƙaryata shi. Ikhwanu Lut ana nufin mutanen annabi Lutu. Annabi Lutu ya zo ya isar musu da saƙon Allah, amma ba su yi imani da shi ba. Hakan nan wa ashabul aika, akwai mutanen ashabul aika waɗanda mutanen annabi Shu'aib ne. Mutanen ashabul aika su ma annabi Shu'aib ya kira su zuwa ga Allah, amma ba su yi imani da shi ba, sun ƙaryata shi. So manzon Allah sallama ba shine farkon wanda aka ƙaryata ba a cikin annabawa. Wa qaumu Tubba'in, hakan nan mutanen Tubba, wasu mutane ne a Yaman wadda sarkinsu shine Tubba din. So mutanen Tubba sun ƙaryata annabin Allah da Allah ya tura musu, ba su yi imani da shi ba. Sai Allah ya ce in kullun illa kadzabar rusula. Waɗannan gaba ɗayansu kullun kadzabar rusul, Duk waɗannan al'ummomi da aka baka labari, wajen al'ummomi generations daban-daban guda takwas da aka yi, waɗannan gaba ɗaya sun ƙaryata annabawan da Allah ya turo musu. Ba wanda suka yi imani a matsayin al'umma. A cikin al'umman za ka samu ɗaiɗaiku ne suke yin imani, ɗaiɗaiku, amma al'ummar mafi yawanta ta ƙaryata. Sai ka samu annabi ne ya zo cikin al'ummarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai annabin da zai zo ya gama isar da saƙon Allahnsa har ya koma ga Allah. Wa ma amana wa ma'ahu rajulan, wani wa ma'ahu rajul, wani kuma wa laysa ma'ahu ahad. Manzo Allah ya ce ba akwai annabin da zai zo ya zo ya gama karantar kira ga al'ummarsa, ko mutum ɗaya bai imani da shi ba, ko mutum ɗaya ba wanda ya yadda da shi, duk al'ummar ƙaryata shi ta yi. Kaga masu bin Allah da masu ne kaɗan. In ka ganka a cikin kaɗan to alhamdulillah. Masu yawa a cikin al'umma ƙaryatawa suke. Masu yawa a cikin al'umma ƙaryatawa suke, kaɗan ake samu. Shi yasa in Allah ya maka kyautan imani ka gode masa. Cikin mutane kaɗan ne suke yin imani, duk da dalilan da zai sa su yi imani suna nan da yawa, dalilan da zai hana su yi imani ko babu dalili. To amma mutane da yawa ba su yi imani da annabawan da Allah ya turo musu ba. Amma ba a ƙaryata annabi kuma a zauna lafiya. Fa haqqa wa'id, Allah ya ce sai azaba ta cancanci waɗannan mutane. Allah baya azabtar da mutane haka kawai, Allah ya turo ya halakar da wasu mutane sai sun yi laifi. Duk wanda ka gan shi a cikin wuta laifi yayi aka kai shi wuta, duk wanda ka gan shi aljanna aiki yayi aka kai shi aljanna. So Allah yana ayyukansa ne da dalili. Waɗannan mutane sun cancanci azabar Allah kuma Allah ya musu azaba. Waɗanda mutane ne, al'ummomi ne masu ƙarfi. Su adawa ma cewa suka yi man ashaddu minna quwwa. A cikin halittun Allah ba a taɓa yin halittar da suke da ƙarfi irin su ba. To amma Allah da ya tashi halakar da su da abu mafi rauni Allah ya halakar da su, iska. Iska kawai aka turo ta halakar da su. So duk wasu mutanen da suka ƙaryata annabin da Allah ya aiko musu sun cancanci uƙubar Allah kuma Allah zai azabtar da su. Saboda haka wannan gargaɗi ne a mutanen Makka da suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wasu sun ƙaryata annabawan Allah, al'ummomi da yawa sun ƙaryata annabawan da Allah ya turo musu ba tare da wani dalili ba, sai irin dalilan mutanen Makka, sai kame kame, a'a me yasa za a turo mutum, a'a menene, a'a menene, su yi jayayya da gaskiya ba tare da wani dalili ba. Abubuwan da annabawa suka zo da shi na gaskiya, bal kazzabu bil haqqi lamma ja'ahu, abubuwa na gaskiya da annabawan suka zo da shi ba su yi imani ba, ba tare da wani dalili ko wani abun da zai kawar da wannan gaskiyar ba. To al'ummomin da suka ƙaryata annabawan Allah ga sunan, je ka karanta tarihi kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan, suna da labari. Waɗanda suke karanta littattafai sun sani cewa akwai al'ummomi da Allah yi, akwai ma al'ummomin da Allah ya bar fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Allah ya bar gurabansu saboda ka zo ka gani garuruwan da suka zauna, da Allah ya rusa garuruwan, Allah ya halakar da mutanen, to sai Allah ya bar garuruwan ga sunan suna nan saboda ka je ka ga wannan wurin ya zamo maka aya cewa jiya fa wani ya ƙaryata ga sakamakon da ya samu daga wajen Allah, to kai sai ka kiyaye. Sai Allah madaukakin sarki ya ce afa'ayina bil khalqil awwal, ya ce yanzu mun gajiya ne da halitta a farkon al'amari. Shin Allah ya kasa yin halitta ne a farko? Allah da ya halitta a farko ya ƙirƙiri halittan, huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. Allah shine ya fara halittan, ya samar da ita a farkon lokaci. Yanzu Allah lokacin da ya halitta kana ina? Shin Allah ya gaza yin halittan dan adam? Su masu musawan ake tambaya, wanda suke ganin Allah ba zai iya tayar da mutum ba in ya mutu. Shin Allah ya gajiya ya kasa yin halitta ne a farkon al'amari? To in har ka yarda Allah bai kasa halittan ɗan adam ba a farkon al'amari, a lokacin da babu shi, yanzu maganan dawo da shi ake yi, amma samar da shi bai gagari Allah ba. Ka san cewa Allah ya samar da mutane, ya samar da halittunsa ba tare da ya gajiya ba wajen samar da su, Ba tare da ya kasa samar da su ba. Shine an sha'aha awwala marra. Allah ne halicci halittarsa a farkon al'amari, a farkon lokaci, kuma bai kasa halittarsu ba. To yanzu dawo da su shine zai zama mai wahala. Kaga mutum yana da hankali ba zai yi mamaki a ce wanda ya samar da abu babu shi ba, yanzu ana maganan ya diddige ana so a dawo da shi, ya ce Allah ba zai iya ba. Wanda yake da hankali ba zai kawo wannan tunanin ba. Mai hankali zai yadda, zai yi imani cewa ba abu ne mai wahala a wajen Allah ba ya dawo da waɗanda suka mutu suka diddige, Allah ya dawo da halittansu bayan sun mutu. Allah ya ce balhum fi labsin min khalqin jadid. A'a, su dai suna shakka ne akan halitta sabuwa da za a yi wa mutane bayan sun mutu. Wannan ne ba su yadda ba. Sun yadda Allah shi ya samar da mutane a karon farko, ba sa musu akan wannan, amma kuma suna jayayya akan cewa Allah zai iya dawowa da halittun nan bayan sun mutu. Wanda kuma hankali mai lafiya, hankali lafiyayye ba zai Musa cewa Allah da ya halicci mutane a farkon al'amari zai kasa dawo da su bayan sun diddige ba. So wannan ayoyi dai suna inkari ne wa kafirai da suke ganin cewa ba za a tashi ba bayan an mutu. Allah yana tabbatarwa da dalilai da muka ji masu yawa a cikin suratu Yasin. Sai da Allah ya kawo dalilai guda 10 da suke nuna cewa Allah zai dawo da halitta bayan babu ita, bayan ta diddige. Sai da Allah ya kawo dalilai mabambanta guda 10, wanda in mutum yana da hankali ya duba waɗannan dalilai zai yarda cewa za a ta da mutane, za a fito da su daga kaburburansu, za a dawo da halittansu kamar yadda aka halicce su a farko bayan sun mutu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce walaqad khalaqnal insana.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
To sai Allah madaukakin sarki yake ƙara kawo wani dalili da zai nuna maka tayar da mutum bayan ya mutu abu ne tabbatacce, abu ne kuma da bai kamata ka inkari ko ka Musa ba. Allah ya ce walaqad khalaqnal insan, tabbas mu ne muka halicci dan adam. Mu muka kirkiri halittan dan adam daga babu. Hal ata ala al insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Kai yanzu yalla koi ka san akwai lokacin da babu kai a wannan duniyar. Duk wanda ka gan shi a wannan duniyar ka san akwai lokacin da babu shi, Allah ya samar da shi. An halicci wannan duniyar babu dan adam a ciki, aka ɗauko ɗan adam aka kawo cikin wannan duniyar. So Allah ya ce mun halicci al'insan, ɗan adam. Malamai suka ce sun mai insanu insanan linisiyanihi. Sunan da ake kiran mu wannan halittar na ɗan adam shine insan. Me yasa ake kiran mu insan? Saboda shine mai mantuwa, shine insan da Hausa. Mun halicci al'insan mai mantuwa, ɗan adam. Allah da sunan mantuwa yake kiranka. Sai kana uzuri wa mutane. Al'insan, an halicci ɗan adam mai mantuwa. Sai kana ba da uzuri wa mutane. Ɗan adam mai mantuwa ne. So Allah ya ce ya halicci ɗan adam daga babu. Allah ya ƙirƙiri halittansa ya samar da shi, kuma faja'alnahu sami'an basira. Allah ya sa wa ɗan adam ji da gani da sauran abubuwa da Allah ya wa ɗan adam. Sai Allah ya ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Sannan mu, in ji Allah, mun san abun da ran ɗan adam yake saƙawa, abun da mutum yake tunani a cikin zuciya, Allah ya ce mun sani. So shi Allah maɗaukacin sarki dangane da bayinsa, Allah mai cikakken ilimi ne akan ayyukan bayinsa, abun da ba su furta ba ma Allah maɗaukacin sarki ya ce yana da ilimi akan wannan. Na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. So Allah shine mai ilimin akan komai da komai. Abin da zai faru a nan gaba Allah ne mai ilimi akan sa. Abin da yake ka aikata wannan ba a maganansa. Abin da ka riga ka aikata, abin da baka aikata ba ma Allah ya sani. Abin da yake cikin zuciyarka da kake tunani a kansa Allah ya sani. Sai kana saka alkhairi.
Dan ma Allah ya yi afuwa wannan al'ummar akan ma haddathat bihi anfusuha ma lam ta'mal. Duk abin da kai tunani a cikin ranka mummuna sai baka je ka aiwatar ba, to Allah ya yafe maka. Inda Allah yana kama mu da abubuwan da muke sakawa a rai, yanzu wani sai ransa ta saka masa ya je ya kashe wani, to ba za a kama ka da wannan ba, sai ka aikata. In ka kashe shi, to sai a maka hukunci a duniya, sannan kuma sai a kama ka da laifi. Amma duk abin da ka saka a ranka baka aikata ba, to wannan shi ba a kama mutum da shi. Kuma Allah yana saka wa mutane akan niyoyinsu. Wanda ya saka a ransa, ya kulla niyyar cewa zai aikata wani abu na alkhairi, sai bai samu aikatawa ba, to wannan niyyar taka Allah zai ɗauka ya baka lada da ita. Man hamma bi hasanatin falahu ajruha. Wanda yayi niyya kawai cewa yana so ya aikata wani abu na alkhairi a zuciyarsa ba tare da ya furta ba, kuma ya zama bai aikata ba, bai samu damar aikatawa ba, to za a ba shi ladan wannan aikin. Saboda Allah yana da ilimi akan abubuwan da suke cikin kirazan mutane. So abin da mutum yake waswasi a cikin ransa, yake tunani, yake sakawa, Allah ya ce mun san wannan dangane da shi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sannan Allah ya ce mu mun fi kusa da shi mutum min hablil warid, sama da jijiyar da take nan a wuyansa. Hablul warid, akwai jijiyar da take nan a wuyan mutum wanda an zo yanka dabba ake tsinke ta. So wannan dabbar, a wannan jijiyar da take manne a jikinka, Allah ya ce ya fi ta kusa da kai. Ina ma za mu samu wannan imanin a zuciyarmu, zama muna da muraƙaba duk inda muka shiga, mu sani cewa Allah yana tare da mu, Allah yana kallon mu, Allah yana jin mu, Allah yana kusa da kai. Kusa, Allah baya nesa da bayinsa. Kai ne ka ɗauka akwai inda za ka je shikenan ka yi nisa da gida, ka yi nisa da kaza, ko kuma duhun dare. So duk abun da bayi suke, wa kana Allahu bihim ala kulli shay'in muhita, bi kulli shay'in muhita. Komi Allah ya kewaye. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Mutane sai kaga suna tsoro su aikata wani abu a cikin mutane, suna ƙoƙarin ɓuya. Shine yastakhfuna minan nas. Ya mutum yana waige waige lokacin da zai aikata wani abu, ko ya ce sai dare, ka bi dare kana shirya wani abu na tuggu da cutar da mutane ko cutar da addinin Allah ko saba wa Allah. Kana amfani da dare ko wani lokaci, ko ka bi can ka bi can dan ka ɓadda sawu. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Amma ba za ka iya ɓoye wa Allah ba ai. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Allah yana tare da kai a lokacin da kake kulla abin da kake kullawa, a lokacin da kake shirya abin da kake shiryawa. Duk wani mitin da za a shirya a yi shi close door, to the door is open a wajen Allah. Kai ne kaje ga ka ja ƙofa ka rufe kirif, za a tattauna, to an rufe ƙofa, a sani cewa Allah yana tare da ku a wannan wajen. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Duk inda mutane biyu suke ganawa, to sani Allah ne na ukun su. Kana ji cewa Allah yana tare da kai a ko ina, wannan zai sa ka kiyaye saba wa Allah. Ba mutane ake tsoro ba, mutane da ba su da aljanna ba su da wuta. So Allah yana da wannan kusancin, ba wanda yake kusa da kai kamar Ubangijinka. Shi yasa kullum kai sauri kana faɗa wa Allah kuma matsalolinka. Allah yana kusa da kai. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ba wanda yake kusa da kai kaman Allah. Ka fara kai kuka wa Allah kafin kowa. Allah yana kusa da kai. Allah ya ce nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mu ne muka fi kusa da ɗan adam sama da wannan jijiya da take jikin wuyan mutum, take manne da jikinka. Allah ya ce muna kusa da kai sama da wannan. Wannan kusancin da ilimin Allah ne, da ilimin Allah da jinsa da ganinsa. In aka ce Allah yana tare da kai, ba ana nufin Allah yana tare da kai da zatinsa ba. Wanda suka kasa fahimtar wannan sai su ce Allah yana ko ina. So a fahimtar su, tunda Allah ya ce nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ma yakunu min najwa, to Allah yana tare da kai din da zatinsa ne. A'a, Allah ya ɗaukaka da zatinsa, amma iliminsa da jinsa da kiyayewansa yana ko ina.
Duk inda ka je, to Allah yana ganin ka, yana jin ka, kuma iliminsa yana tare da kai, mala'ikunsa suna tare da kai. Ba ana nufin Allah da zatinsa yana tare da kai ba. Masu cewa Allah yana ko ina, Allah baya ko ina. Allah yana saman sammai. Ba wai Allah yana sama ba. An ce Allah yana sama, yana cikin sama, a sama ba za ta ɗauki Allah ba. Girman Allah ya wuce wannan. Kursiyin Allah ma ya fi girman sammai da ƙasai. Kursiyi na Allah ya fi sammai da ƙasai. Kuma in za a ɗauki kursiyin Allah a kwatanta shi da al'arshin Allah, kaman kwabo ne da za a yasar a cikin dokar daji. So Allah kuma yana saman al'arshinsa. Allah, in aka ce Allah yana sama, abin da ake nufi kenan da zatinsa. Idan ka wuce sammai guda bakwai, waɗannan samman za ka zo ƙarshen su, kana tafiya sama ta ɗaya, sama ta biyu, za ka je sama ta bakwai, ita ce ta ƙarshe. To in ka je ka wuce sama ta bakwai, to ruwa ne a wannan ruwa Allah ya halitta a saman sammai. Wa kana arshuhu alal ma. Wani ruwa ne a saman sammai. To bayan ruwan kuma za ka samu al'arshin Allah, Allah kuma yana saman al'arshi. So amma wannan nisan sai ai tunda Allah yana can saman sama, wannan nisan kuma bai hana kuma Allah yana da kusanci da kai, yana ganinka, yana jinka. Ka dasa wannan imanin a zuciyarka. Duk inda ka shiga ka fito, duhun dare kar ya sa ka ɗauka cewa kana nesa da Allah maɗaukacin sarki. Ka samu muraƙaba. Kana jin cewa Allah maɗaukacin sarki yana tare da kai, yana kallon ka, yana jin ka. So ba waige waige ake yi ba. A shiga duhu a ce Alaramma, a ga Alaramma a duhu da daddare ya canza shiga, amma ba wani alaramman ba. So duk inda za ka shiga ka fita, ka sani kana nan, Allah yana kallon ka, Allah yana jin ka, Allah yana tare da kai, kuma Allah yana kusa da kai sama da wannan abin da muka faɗa, me ya sunansa? Jijiyar wuya. So kar ka ɗauka Allah baya jin zantuttukan da kake da sirrorin da kake. Shi yasa Allah ya ce am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Allah ya ce yanzu mutane suna tunanin cewa mu ba ma jin abubuwan da suke yi na sirri. Mutum baya yana tunanin cewa abubuwan da ya yi su a sirrance Allah bai sani ba. Haka kake tunani? Wa najwahum, da ganawan da ake zuwa a kama wani waje da daddare, a je a samu wani waje a zauna ana tattaunawa, ko wani abu abin da ka yi shi ka binne, kana tsammanin Allah bai sani ba? Bala, Allah ya ce a ba haka ba ne. Duk abin da ka binne shi a fili yake a wajen Allah, kar ma ka sha wahalan binnewa. Duk wani abin da za a koma gefe a yi kuskus a shirya mummuna, to Allah yana nan yana kallo. Kar ma ka sha wahala, ka fito ka yi in kana so a bayyane. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Da wanda ya je cikin dare, da wanda ya da rana, da wanda ya ɓoye, da wanda ya bayyana, duk a wajen Allah a fili ne. Wa rusuluna ladaihim yaktubun. Kuma Allah ya ce ga annabawanmu kuma yan aikanmu, su ma suna nan ladaihim, tare da su, yaktubun, suna ta rubutu. Mala'iku suna nan, duk abin da kai baya skipping. Duk abin da kai mai kyau an rubuta, abin da kai mummuna an rubuta. Wato dan adam dai an gama da kai. Kawai ka nitsu kawai shine. Ba wani inda za ka samu wani sauƙi ko mafaka ko ka tsira, sai dai ka bi Allah kawai. Amma duk inda aka je aka kukulla aka kukulla fa, a banza ne, a banza ne. So Allah yana kusa da bayinsa. Shi yasa muka ce kana da roƙo kai ta yi, kar ka ɗauka Allah yana nesa da kai ko Allah baya jin ka. Kullum Allah yana jin abin da kake faɗa, Allah yana kallon ka, yana jin ka. Mafi lokacin da kuma zaka samu kusanci da Ubangiji shine lokacin da kai sujuda, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Nan kam ka gama samun kusanci da Allah lokacin da ka kakkaba goshinka a ƙasa kake sujada. Shi yasa an yi sujada, in kana da matsalolinka bijiro da su, kai tebulin matsalan kuɗin hayanka da ya ƙare baka san yadda za ka yi ba. Allah ka min dalili, Allah ka kawo min mafita, kai ta faɗa. In ka iya larabci kamar yadda muka ce, sai ka yi addu'a da larabci a cikin sallah. In baka iya ba kuma, ka yi da duk yaren da ka iya.
Sai ya Allah, wannan kuɗin haya na abin nan wata ƙarshen watan nan zai ƙare, Allah ka kawo min hanyar da zan biya. Kar ka zauna kana da matsaloli kawai sai dai ka koka wa mutane. Wani shi dai ta faɗa wa mutane, wallahi ban san yadda zan yi ba. Yadda za ka yi kam addu'a. In kana da matsala, yadda za ka yi shine kai ta addu'a, kuma Allah yana kusanci da kai, yana kusa da kai, yana ji. In kai addu'a kuma da imanin Allah zai amsa maka, kuma ka cika sharuɗa, Allah zai karɓi addu'anka. Allah yana kusa da kai, ba a nesa ba. Kar kana kai kukanka zuwa ga mutane, kana kai kukanka zuwa ga Allah. Kuma kamar yadda muka faɗa tun a farko farkon karatunmu, ba sai ka nemi tsari da wani ba, kai ma kana kusa da Ubangiji. Kowa yana da kusanci. Ba mutanen da za a ce su ne ulaikal muqarrabuna, wannan kusa da Allah ne. Kowa yana da kusanci da ubangijinsa, Allah yana kusa da kai. Saboda haka in kana da damuwa ka gaya wa Allah. So Allah ya ce muna da kusanci da bawanmu, idh yatalaqqal mutalaqiyan, a lokacin da mala'ikunmu guda biyu waɗanda suke hagu da dama da kowane bawa, kowane bawa akwai mala'iku da suke canje-canjen aiki a tattare da kai. Da yake baka ganin su, amma ko ina kake ka shiga, ko ina ka kutsa, waɗannan mala'iku suna kutsawa tare da kai. Anil yamin, akwai mala'ika zaunanne a dama da kai. Wa anil shimal, haka a hagu da kai, ka'id, akwai zaunannen mala'ika da Allah ya je, ba shi da wani aiki, ba shi da wani assignment, ba yi da wani busy, shi kawai aikinsa iya abin da Allah ya ɗora masa shine rubuta ayyukanka. Kullum mala'iku ne suke saukowa daga sama, kullum mala'iku ne suke saukowa daga sama domin kula da ayyukan bayin Allah. Yanzu dunan da muka taru muke karatu, mala'ikun Allah ne kewaye da mu, kuma za su kai wa Allah sunayen duk wanda ya halarci wannan wajen. Kowa za a kai wa Allah. In lokacin da aka haɗu a masallaci za a yi sallah, akwai mala'iku da Allah ya turo su ɗauka wa Allah rahoton su waye suka yi sallah, su kai wa Allah. Kai ma kuma da naka mala'ikanka naka wadda aka yi assigning maka, kawai shi aikinsa shine ya rubuta ayyukanka masu kyau, wannan kuma ya rubuta ayyukanka marasa kyau. Karka jujjuya baka ga kowa baka ce ka ce kai fa kana gaba. Akwai mala'ikun suna nan, suna nan, ba komai kake gani ba ai, ko? Yawwa, yanzu haka zaka ce babu aljani kuma ba ka gani. So akwai halittun da Allah ya ɓoye su ba a ganin su. So waɗannan mala'iku da ba ka ganin su suna nan, kaddan ba ka ganin su ka ɗauka babu su ka ci gaba da hidimarka. A'a, akwai mala'ika wanda shi a zaune yake, ƙa'idun mustaqirrun, shine ƙa'id, yana zaune tare da kai, yana rubuta maka ayyuka mai kyau. Sannan kuma shi wannan mala'ika na dama kenan, shine anil yamin, dama da kai, wa anil shimal, hagu da kai, shi kuma akwai mala'ika, shi kuma yana rubuta maka ayyukan da kake aikatawa mummuna. Ma yalfidu min qawlin, bar maganan aikin da kake aikatawa, ba wata kalma da ɗan adam zai furta, ba aiki ba, kalma kawai da zaka furta, in mai kyau in mara kyau, illa ladaihi raqibun atid, face a gaba da kai, tare da kai akwai mai kulawa, akwai wanda yake halarci tare da kai, akwai wanda yake kula da kai. You are not abun nan, akwai mai lura da kai, mai rubuta wannan aikin. Duk abun da kai ka furta kalma mai kyau an rubuta, ka furta kalma, saboda wannan duka su tabbatar da adalcin Ubangiji ne. Yana nan a halacce, kuma za a kawo shi, za a baka littafin ka ga abin da ka aikata. So wannan zahirin ayan yana nuna duk abin da ka faɗa kenan ana rubutawa. Duk abin da ka rubuta, ka aikata, to ana rubuta shi, in mai kyau in mummuna. Amma akwai malaman da suke cewa iya ayyuka masu kyau ake rubutawa da munana, abin da shi babu lada ba zunubi ba a rubutawa. In ka ga akwai abin da shi babu lada, kawai wani shirme ne ka faɗa, shi ba lada za a baka ba ko ba zunubi ba, to wannan wasu malamai suka ce ba a rubutawa. Amma dai maganar da tafi inganci shine ma ɗin tufidul umum, ba abin da za ka faɗa ko meye shi face an rubuta shi, in mai kyau ne in mara kyau ne, za a rubuta abin nan a ajiye maka shi.
Saboda haka sai mutum ya kiyaye harshensa, dan yanzu nan ne da harshenka za ka faɗi wani abu guda ɗaya da zai jawo maka shiga wuta. Magana ɗaya za ka faɗa, babun ba mai sauƙi ba ne. Kawai ka buɗe bakinka kai ta maganganu, kalma ɗaya ce za ka faɗa tak, wallahi ta kai ka zuwa ga halaka, ta kai ka zuwa ga shiga wuta. So kullum kana kiyaye harshenka, dan harshe yanzu zai kai mutum. Manzo Allah shi yasa ya ce wa Mu'adh, kuffa alaika hada, ka kiyaye harshenka. Manzo Allah ya wa'azi wa Mu'adh ibn Jabal, ya ce kaga wannan, ka kiyaye shi, harshenka ba. Sai ya ce to yanzu ya Rasulullah, maganan da muka yi ma ana za a yi wa mutum azaba ne akan magana kawai dan ya faɗi wani abu? Ya ce to ai mafi yawan mutane da zaka ga ana jan su, an shiga da su, an jefa su a wuta, harshen su ne, abin da harshen su ya aikata ne suka girba. So ka kiyaye harshenka iya iyawarka, ka sa masa kwaɗo, ka sa masa linzami. Ai muna da labarin cewa akwai wani mutum da yake da aboki, suna tare, shi mutum ne mai addini, mai kulawa, Ustaz ne, kawai addini yake, ibada kawai yake, shi ba wasa. Abokinsa kuma baya kula da addini. Abokinsa baya kula da addini. To kullum yana sauke haƙƙi ne masa wa'azi da nasiha. In sallah ne, ya ce wane, ka ji tsoron Allah, ka yi sallah lokacin sallah. Ya tashe shi, mutumin ya ce shi ba zai ba, je ka yi sallanka. Duk wa'azin da yawar baya ɗauka ko ɗaya. Sa ba ruwanka da sha'anin wani, ba ruwanka da sha'anin wani, ba a shiga tsakanin bayi da ubangijinsu. Ba za ka yi hukunci a wani hukunci, wannan na Allah ne. Inna alaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Inna alaina hisabahum shine Allah shi kadai yake hisabi, shine mai hisabi, ya ce wannan wuta, wannan aljanna. Amma kai ba ruwanka, ba ka shiga wannan kasafin. Wannan no go area ne. Maganar hisabi na Allah ne shi kadai. To he wannan bawan Allah malamin he hisabi, ya ce wallahi wallahi wani Allah ba zai yabe wa, dan wuta ne kai, saboda ba ka ɗauka duk abin da aka gaya ma, ya ce wallahi dan wuta ne kai. To Allah yana saman saman al'arshinsa, sai Allah ya ce wa mala'iku, man dhalladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan? Wa yake rantsuwa cewa ba zan yafe wa bawana ba? Yana rantsuwa cewa Allah ba zai yafe wannan, ba zai yafe maka ba, wuta za ka shiga. Kaga magana yayi. To wannan maganan ta jawo masa matsala, ta jawo masa shiga wuta. Wannan kalmar kawai da ya ce Allah ba zai yafe wa ne ba. Kai yanzu General Buhari da ya mutu, mutum nawa ne suka ce Allah ba zai yafe mar ba? A ina suka yi haka da Allah? Allah ya ce ba zai yafe wa Buhari ba. Ina ruwanka? Kai dai in baka yafe masa ba, in kana ga akwai haƙƙinka a matsayinka na kai ɗan Najeriya, kana ga akwai zaluncin da ya ma baka yafe masa ba, wannan kuma daban. Amma kar ka ce wane Allah ba zai yafe mar ba ya saboda yayi kaza yayi kaza, a'a, ba ruwanka. Ka guji bakinka, harshenka ka kiyaye, domin duk wannan kalma da kake faɗa sai ta jawo maka masifa da ba za ka yi warwarewa ba. Sai Allah ya ce na yafe wa shi wancan ɗin, kai kuma duk aikin da ka taɓa yi ba na so. Allah ya ce bai karɓa ba. Saboda haka duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut. Wannan harshenka, wannan harshe harsashi ne da ka kiyayi harba shi a koyaushe. Mutanen kirki abun da aka san su da shi shine shiru su yafi yawa akan maganarsu. Mutanen kirki alamar nagarta a ga mutum shirunsa yafi yawa akan maganarsa. Ya baka samun mutumin kirki da zaka samu mai surutu. Mutanen kirki kullum da shiru ake gane su. In ka ga mutum mai nutsuwa yana shiru, amma mutum da ko ina shi ake ji, rubutawa fa ake, rubuta ake, ka faɗi wancan, ka faɗi wancan, ka faɗi wancan. Shi yasa aka zo za a yi tarawa da ɗebewa, sai an zo ga aikin ka ma masu kyawun, ka yi sa'a an samu aikin masu kyau, to sai a zo kuma cire haƙoƙin bayin Allah, abubuwan da harshen ka ya girba maka akan haƙƙin mutane. Ka zagi wancan, ka ci naman wancan, ka yi mitan wancan. Duk wanda ya wuce kana mitarsa. Rayuwar mutanen unguwarku kowa sai ka yi analysis. Wani da yana labarin mutanen anguwarsa, yadda ka san dama shi Allah ya aiko shi wakilin anguwar ne, shine Allah ya turo shi wakili Duk yana ƙirga wani tab ya ce duma du an goma yin iska ne ce. Daga ƙarshe kawai conclusion ɗinsa, du ba mutumin kirki. Ya ce mu da ake ganin mu kamar abu na ɗin magwara mu, wani in ka ji abin da yake yi. Kana shiga haƙƙin mutane da alfarmin mutane da mutuncinsu, ka yi atakin mutuncin wannan, ka yi atakin mutuncin wancan. Kyawun musuluncin mutum shine duk abun da bai shafe ka ba, bai shafe ka ba, to ka rabu da shi. Duk wani abun da bai shafe ka ba, shi da alaka da kai, Allah ba zai tambaye ka ba kai akai, to ba ruwanka. Ma kana bin rayuwar mutane dalla dalla, ka bi rayuwar wancan, ka bi rayuwar wancan, kana da ta cewa akan kowa, kowa kana da ta cewa, kuma ba alkhairi ba. Sai ka samu abun da zaka soki mutane da shi, ka zama mai suka. Iya abun da ka iya kenan. So abubuwan da kake rubuta, kake aikatawa, kake faɗa a dukkan wani majalisi ana rubutawa. Duk inda ka zauna kake magana, mala'ikan nan yana tare da kai. Shi mala'ika kuma baya bacci, ba irin ɗan adam ba ne ko cin abinci yana jin yunwa ya gaji, yana jin yunwa ya ce ya gaji da rubutu. A su ba sa wannan rubutun shine abincinsu. Mala'ika baya cin abinci, baya bacci. So duk inda ka shiga ka fita, wannan abubuwa biyun su ka dasa su a cikin ranka cewa kar ka manta da su. Allah yana kallon ka, sannan mala'ikun Allah suna kewaye da kai suna rubuta ayyukanka. So wannan zai sa kana taka tsantsan. In ka za ka dan taka sai ka duba ina za ka shiga. In za ka faɗi magana kana duba maganar yaya take. Magana ce da za ta jawo maka yardan Allah, za ka samu lada, ko magana ce da za a rubuta maka laifi. To ka kiyaye bakinka in yana ɗan motsi ma yana abu nan, ka yi haƙura. Ka san wani da ya ɗan ji wani magana ya bakinsa ya fara. Ba zai jira da safe ma, da daddare zai tashe ka ya ce ma kawo ma jarida. Ya zo ya barbaɗa, ya yi can, yi can. Akwai wanda in dai ka gaya masa magana da ka buga a rediyo ko a jarida duk ɗaya ne. Akwai wani da muke mu'amala da shi, idan kana so maganar ka ka yayata ta garin nan, to ka gaya masa. Ba ya ka biya gidan rediyo, ka ya ka biya ko su yi ma shela su faɗa ko jarida. To shi wani in dai ka gaya mar magana, kuma wallahi limami ne, Allah ya jarrabe shi da wannan fitinar. Dan jarrabawa ce a ce kana da wannan ɗabi'ar ina komi he ka yi magana, he ka yaɗa shi, ka yayata shi, kafin da yamma duk ya isar. In kuka yi magana da shi to ba zai ƙara zama ba, ya tabbatar ya faɗa a can, ya faɗa a can, ya faɗa a can. So kalmomin da muke furtawa, ma yalfizu min qawlin, babu wata kalma da bawa yake furtawa a duniya face an rubuta wannan kalmar, in ma mai kyau ce, in ma mara kyau ce. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙarin kullum ya faɗi alkhairi ko ya shiru, ya yi ƙoƙarin aikata alkhairi ko ya zauna, saboda Allah yana kallo kuma ana rubuta ayyukan da muke aikatawa. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.